Yauwa masu bibiyan mu a kafafen yaɗa zumunta na zamani, a yau mun zo muku da bayanai ne akan group stage ɗin da aka gama na Champions League. Tunda dai an yi abubuwa da dama, shine muka ce bari mu kawo muku labaran da suka fi kowanne jan hankali. A karo na farko, Manchester United ta samu rashin nasara a wasa biyu a jere a group stage ɗin Champions League. Duk da kasancewar ta jefa kwallaye uku a dukkanin wasannin da ta buga a away a wannan group stage ɗin. Abokiyarta, wato Manchester City, ta jefa kwallaye uku ne a dukkan wasannin da ta buga a group stage ɗin a wasanni shida. Kuma hakan ya bata dama ta yi topping group ɗin, a yayin da ita kuma Manchester United take na ƙarshe a nata group ɗin. 0-0 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wato ƙungiyar mu kenan, ta yi da Copenhagen, ya kasance Copenhagen ta katsar da Bayern Munich a wasa na 17 a jerin nasarorin da take samu. Hakan kuma ya kasance wasa na 40 ba tare da an yi losing ba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta yi a group stage Champions League. Real Madrid.